A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ka iya ɗauko contract address na kowane token. Wasu na so su ɗauko contract address na token domin su swapping a cikin wato Trust Wallet, sai ga mutum sai iya buga wani iya tambayar sa ya za a yi ya taimaka mai da contract address na token kaza. Wani ya ɓata maka lokaci kuma kana gaggawa kai mai kai swapping ɗin wannan token ɗin. So da haka wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya ɗauko contract address na kowane token da kanku kuma ku je ku yi swapping. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto. A wannan roƙo da gurzo ƙasa kula ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Mun gode. Wani kasance kuma sabo ne shi a harkan wato cryptocurrency, kuma yana da ra'ayi domin shi ma ga ya koyi wannan cryptocurrency, ta ya zai fara siya, ta ya zai iya siyarwa, ta ya zai iya gane coins mai kyau, ta ya zai gane coins mara kyau da dai sauransu. Da haka mutum zai mana magana ta WhatsApp number. Domin yadda mutum zai iya samun wato contract address na kowane token da zaka je kai swapping a cikin Trust Wallet. So da haka mutum zai shiga zuwa ga Play Store ne. Idan mutum shiga zuwa Play Store, a nan ne zai je searching ɗin sunan wannan application ɗin mai suna CoinGecko. Da haka za mu yi searching ɗin mai CoinGecko a nan. A bacin mun rubuta CoinGecko kamar yadda muke kallo, za mu danna search. A bayan mun riga da mun yi searching, zai kawo mana wato fuskar CoinGecko. So kamar yadda muke kallo, wannan shine mai application na CoinGecko. So da haka kamar yadda muke kallo, already na riga da na yi wato install nasa, zan danna open ne, ko kuma naku za ku yi mai, za ku install. So bacin kun riga da kun gama install, za ku danna me, za ku danna open kamar yadda ya nuna min a nan gurin. Za mu danna open kamar yadda muke kallo. So bacin mun danna open kamar yadda muke kallo, wannan shine cikin fuskar wato CoinGecko. So da haka idan muka duba daga sama, ga wajen search nan, wannan gun nan zamu taba domin mu search din duk wani token da muke so mu ɗauko contract address ɗinsa domin mu je mu swapping a cikin Trust Wallet, whether ko Uniswap ko kuma PancakeSwap. So da haka gashi misali zamu danna. Bayan mun riga da mun danna wajen searching, zai bamu dama da mu yi rubutu. So a nan gurin zamu search din token da muke so wato mu ɗauki contract address nasa. So da haka misali zamu iya cewa mu ɗauki contract address na token ɗin PEG token. Bayan mun riga da mun saka, za mu jira zai kawo mana wato PEG token. So bai kawo ba dai har yanzu, yana searching, zai kawo mana PEG. So kamar da muke kallo yanzu, gashi ya riga da ya kawo mana wato PEG token, gashi nan wannan na sama da muke gani, still ga wani. So wannan PEG token wanda yake na BSC, wanda yake kan Binance blockchain. So da haka za mu hau wannan PEG token ɗin kamar yadda muke kallo. Bayan mun riga da mun hau, zai buɗe mana cikin PEG token ɗin, wato anan ne za mu iya ɗauko wato contract address na wannan PEG token ɗin domin mu je mu swapping. A kamar muke kallo yanzu, gashi already ya riga da ya buɗe mana. Wannan chart ne na yanayin wanda chart ɗin na PEG token kamar yadda yake, kamar yadda muke gani yanzu gashi ya tafiya mai to down trend. So da haka za mu yi ƙasa ne kamar yadda muke kallo, ga wani guri nan alama nan gun za mu dangwala, za mu taɓa. Bayan mun taɓa, gashi ya kama yana nuna mana PEG token na wannan iyakan wato a network ne guda biyu. So da haka mu idan za mu yi swapping ne a wato PancakeSwap wanda za mu yi amfani da smart chain, za mu hau wannan na farkon ne, gashi wanda yake kan mai Binance Smart Chain. Da haka idan muka danna kamar yadda muke kallo, za mu ɗauko mai contract address. Yanzu gashi mun riga mun ɗauka, ya sa mana copy a nan. So wannan shi yadda ake ɗauko contract address na kowane token a cikin wato CoinGecko. So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Wanda suka subscribe, muna roƙo su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.